To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine fitaccen ɗan siyasan nan wanda aka fi sani da Kassoum Moctar, kuma shine ministan wasanni na ƙasa. To duk wanda ya san wannan fitaccen ɗan siyasa Kassoum Moctar a wannan ƙasa ta Nijar ya sani mutum ne wanda ya ƙaurin suna wajen sukan 'yan siyasa, musamman na jam'iyyun adawa. Ma'ana dai duk wanda ya san wannan ɗan siyasa kuma ministan wasanni na ƙasa, wato Kassoum Moctar, a wannan ƙasa ta Nijar ya san shi mutum ne wanda ya ƙaurin suna wajen sukan a 'yan siyasa na jam'iyyun adawa. Kuma duk wanda isan Kassoum Moctar a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya sani mutum ne wanda ya ƙaurin suna wajen kare manufofi na shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. Ma'ana dai Kassoum Moctar a daidai wannan lokaci za a iya cewa yana ɗaya daga cikin na hannun daman shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. To a yau Kassoum Moctar ya saki wasu faifan bidiyo inda yake wasu bayanai masu kama da harshen damo, ko a ce masu kama da hannunka mai sanda. Ma'ana dai Kassoum Moctar ya yi maganganu a cikin wannan bidiyo wanda idan kuka ɗan biyo mu gaba kaɗan za mu ɗora muku wannan bidiyo domin ku gani kuma ku ji maganganun da Kassoum Moctar yi. Kassoum Moctar dai ya yi magana ne akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, musamman a dangane da batun zanga-zanga da kuma batun korar a turawa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar, da kuma a batun mutanen da suke ƙoƙarin kawo tashin hankali ko kuma hargitsi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To Kassoum Moctar ya bayyana cewa mutanen da suke ta ƙoƙarin ganin an yi wannan zanga-zanga mutane ne dai wanda suke ƙoƙarin ganin a wannan ƙasa ta Nijar ta shiga cikin wani yanayi, musamman na rashin tsaro da kuma tashe-tashen hankula. A cewar Kassoum Moctar, wannan shine sanya wayannan mutane suke ƙoƙarin lalle sai an ci gaba da wannan zanga-zanga. Sannan Kassoum Moctar ya bayyana ƙungiyoyin fararen hula ko kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula wanda suka tahi tsaye ko kuma suke ƙoƙarin ganin lalle sai an yi wannan zanga-zanga ko kuma a ce an ci gaba da wannan zanga-zanga. Kassoum Moctar ya bayyana su a matsayin ba 'yan ƙungiyoyin fararen hula ba, ma'ana dai ya bayyana su a matsayin 'yan siyasa ne, amma 'yan siyasa na ɓoye wanda suke a zahiri sun nuna su mutane ne wanda suke masu a ƙungiyoyin fararen hula masu ƙoƙarin nema wa 'yan ƙasa 'yanci. Amma Kassoum Moctar ya bayyana cewa a zahiri wannan mutane 'yan siyasa ne, kawai dai sun shiga rigar a ƙungiyoyin fararen hula ne, amma a zahiri wannan mutane 'yan siyasa ne kuma suna adawa da wannan gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, kuma wannan mutane suna so su ga a wannan ƙasa ta Nijar ta shiga wani yanayi ne. To a cikin wannan bidiyon da za mu ɗora muku na shi wannan fitaccen ɗan siyasa kuma a ministan wasanni na ƙasa, wato Kassoum Moctar, za ku ji inda yake wannan bayanai kuma za ku saurari wannan bayanai. Sannan masu sauraro, ku da kanku za ku yi alƙalanci akan wannan maganganu da shi wannan fitaccen ɗan siyasa Kassoum Moctar yake magana. To daman dai duk wanda ya san Kassoum Moctar a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya sani ɗan siyasa ne wanda yake ya yi ƙaurin suna ko a ce ya yi fice wajen sukan 'yan siyasa na jam'iyyun adawa, wanda duk wanda yake bin wannan siyasa ta wannan ƙasa ko kuma ya san al'amuran da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san cewa Kassoum Moctar mutum ne wanda a zaɓen da ya gabata ya taka rawar gani a cikin wannan gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum har ta kai ga nasara. Kuma Kassoum Moctar a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin wannan gwamnati ta shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ta kafu, Kassoum Moctar yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tahi tsaye suka dinga a ƙoƙarin yaƙi ba dare ba rana har sai wannan gwamnati ta shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ta samu nasara, wanda kuma ta samu nasarar ɗarewa kujerar mulkin wannan ƙasa. Wanda kuma hakan ya sanya wasu suke ganin idan Kassoum Moctar ya yi magana ba sa ɗaukar ta da wani Tasiri, saboda suna ganin sa a matsayin wanda yake yana cikin jam'iyya mai mulki, komai ma zai faɗa, ba lallai ya faɗi gaskiya ba, a cewar wasu mutane kenan. To ga dai wannan jawabi na shi wannan fitaccen ɗan siyasa kuma a ministan wasanni na ƙasa, wato wanda aka fi sani da Alhaji Kasim Mukhtar.
Suna tunanin cewa kullum sai an yi targitsi, an kawo rikici cikin ƙasa, an kai ga yin juyin mulki, an kai ga kawo matsala cikin ƙasa, wasu mutane da suke so suke isa hau da mulki. Mutane su yarda da Allah. Ko ka zaɓi Bazoum ko baka zaɓe shi ba, ko kana son demokarasiya ko baka son demokarasiya, ka yarda da Allah ne ke ba da mulki lokacin da ya ga dama, kuma ya amshi shi lokacin da ya ga dama. Muna da matsaloli da dama, wanda yau ko matsala ta abinci, yau hankalin shugaban ƙasa, hankalin gwamnati na ƙaƙane za a yi a kawo ɗauki ga miliyoyin mutane bisa kan magana abinci da wuri, a ba su kyauta ko a saida musu da rahusa. Ƙaƙane za mu yi tare da goyon bayan dukkan ƙasashe na duniya amunanmu mu kawo ƙarshen wannan ta'addanci, mu kawo ƙarshen wannan tashin hankali. Ƙasanmu ita kaɗai ba ta iyawa. Ƙasanmu ita kaɗai ba ta iyawa. Mutum nawa ne ya ɗauki ɗan shi ya kai shi ƙasar waje, ko Faranshi ko Amerika ko Alman ko wuri, ya kai shi karatu? Mutum nawa ne bai da lahiya ya ɗauki ko ma'ayyin shi ko kan shi ma ya je cikin asibitoci na duniya na Turawa? Ko a Musulunci Allah bai hana mu mu'amala da su ba. Abinda Allah ya hana mu, abinda zai taɓa aƙidan mu. Ana zama da kafiri bisa kan amana idan ba zai cuta maka ba ko ba za ka cuta mashi ba. Amma duk abinda mutane za su gayi, su gai abin da suke da ilimi kan shi, kuma su gai abin da ke gaskiya ne. Watsa magana wadda ke ba ta gaskiya ba, ina so 'yan Nijar, magoya baya mu 'yan Nijar baki ɗaya su sani, dukkan masu wannan ɗumumuwa 'yan siyasa ne. In ma suna siyasa ta bayyane ko ta ɓoye don cimma wata kafa ta siyasa, ba ta Nijar suke ba, kuma ba ta'addanci suke yaƙa ba. Kusan ma wasu daga cikinsu, cikin aƙidodinsu, sun hiyarra da 'yan ta'addan da demokrasiya koko da jamhuriya. Don haka babu wani mutum wanda ke saye da rigar siyasa da zai zo ya gaya min wata magana. In mulki kake so, ka jira zaɓe, a ce a yi zaɓe. Wannan ina so in ja hankalin mutane su sani, ba wani yaƙar Turawa da suke yi, kuma in Turawa ne suke tare da Turawa. Ai an san tarihi na ƙasar nan, an san wa ke tare da Turawa. Ba mu da wata aƙida ta Turawa.